Ta masa Qur'ani da ya mai hidima ya cece shi, ya zama sanadiyar tsira a gare shi ranar tashin alkiyama. Da wasu daga cikin hadiman masallaci kamar Malam Musa, muna roƙon Allah ya gafarta musu, da mutane da dama waɗanda lokaci ba zai mamu dama mu ta ƙirga su ba, kowa da irin rashin da ya yi. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta musu ga baki ɗaya, ya haɗa mu da su a gidan rahama. Idan ta mu ta zo, Allah ya azurta mu da kyakkyawar cikawa da imani. Bayan wannan, kafin mu tafi hutu, mun tike ne a ƙarshen babin sallar ƙasaru. Yau za mu tashi babin da yake bayani akan sallar Juma'a, sabon babi. A duba shafi na 269, shafi na 269. Malam a cikin matani ya ce: babun fi salatil juma'ati, babi da zai mana bayani game da sallar Juma'a. Wasa'ayu ilal juma'ati faridatan, yin tafiya zuwa sallar Juma'a, malam ya ce faridatun, farilla ne, wajibi ne. Ka baro inda kake ka zo masallaci, yin wannan tafiyar da hidima da zuwa masallacin nan wajibi ne. Mun ji gaban magana guda biyu, babi da zai mana bayani game da sallar Juma'a, tafiya zuwa masallaci faridatun, wajibi ne. Mun fahimta? To mu koma cikin sharhin, sai mu ɗauki sharhin waɗannan gaɓoɓi guda biyu. Ina ganin sun ishe mu karatun yau. Malam ya ce: babun fi bayanin hukumin sa'i ilal juma'ati, babi da zai mana bayani akan hukuncin tafiya zuwa sallar Juma'a, ai min annahu wajibun, wanda tun daga abin da zai tabbatar mana da cewa zuwa sallar Juma'an nan wajibi ne, wa fi bayani waqti wujubiha, da kuma bayani da zai da bayanin da zai mana akan lokacin da sallar Juma'an ta wajaba aje, lokacin da ya zama wajibi ka ba abin da kake ka tafi sallar Juma'a. Wal mahallu alladhi tajibu fihi, da kuma wurin da Juma'a ta wajaba, ashe ba a ko ina ta wajaba ba. Wa man tajibu alaihi, da wanda Juma'a ta zama wajibi a kan shi, ashe akwai waɗanda Juma'a ba ta zama wajibi a kansu ba. Wa gairi zalika, da waɗansu hukunce-hukuncen da ba waɗannan ba waɗanda ke da alaƙa da sallar Juma'a. Mimma lahu ta'alluqun biha, wanda ke da alaƙa da su da sallar Juma'a. Wa hiya mushtaqqatun min al-jam'i lijtima'in nasi fiha. To kalmar aljumu'a, malam ya ce an tsago ta ne daga aljam'u, taruwa. Mun fahimta? Aljam'u, taruwa. To daga nan aka samo kalmar aljumu'a, lijtima'in nasi fiha, saboda haɗuwan mutane da suke taruwa a wuri ɗaya domin yin sallar Juma'a. Wa awwalu man sammaha juma'atun, wa awwalu man sammaha juma'atan Qusay ibn Kilab. Farkon wanda ya fara kiran ranar da sunan ranar Juma'a shine Qusayyu ɗan Kilab, ɗaya daga cikin kakannin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine ya fara kiranta da suna Juma'a. Fa innahu jama'a Quraishan, ya tara Quraishawa fi yawmiha, a ranar Juma'a. Wa qala, sai ya ce: hadha yawmul jumu'ati. Kai, wannan rana ko ita ce ranar Juma'a da mutane suka taru, duk Quraishawa suka haɗu. Daga nan aka samu yawmul juma'a, ranar Juma'a. Mun fahimta? Wa qala hadha yawmul jumu'ati.
Wannan ita ce ranar Juma'a. Wabtada bi hukumin sa'i, mai littafin sai ya fara da hukuncin tafiya zuwa masallacin, tafiya zo don zuwa sallar Juma'a din sai ya fara da ita. Ba a zo kan hukuncin Juma'a ba, a'a, tafiya zuwa sallar Juma'a sai ya fara da hukuncin wannan. Sai ya ce wasa'yu ilal juma'ati wajibun, yin tafiya domin sallar Juma'a wajibi ne, tilas ne akan wanda ta wajaba a kansa. Wa idza wajaba sa'yu wa huwa wasilatun fa ahra ma sa'a ilaihi ma su'iya ilaihi fa ahra ma su'iya ilaihi. Malam ya ce idan ya zanto yin tafiya zuwa sallar Juma'a ya zama wajibi, to abin da aka je domin sallar Juma'an ya fi shi zama wajibin, shi ya fi cancanta da zama wajibin. In tafiyar zuwa abu mai muhimmanci ya zama mai muhimmanci, to shi abin da za a je yin shi ne wajibin. Mun fahimta? Shi ya fi cancanta, ya fi ƙarfin wajabci. Wa qad sarraha bi wujubi ma su'iya ilaihi. Malam ya ce gashi ya warware, ya yi bayani, ya buɗe, ya bayyana ƙarara akan wajabcin yin tafiya zuwa ga sallar Juma'a fi babi jumal, a cikin babin da ya je can ƙarshe ya ce jumal, ya ɗan dudunkule kowane babi. To a cikin wancan babin sai ya kawo hukuncin sallar Juma'a, ya bayyana shi a fili. Shi milita faƙala sai ya ce wa salatul juma'ati, sallar Juma'a, wa sa'yu ilaiha, da tafiya zuwa gare ta, faridatun, farilla ne. Kaga ya hada su biyun, yin tafiya zuwa sallar Juma'a dai yin sallar Juma'a wajibi ne. Dalla ala wujubihi alkitabu was sunna wal ijma'. Alqur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna wajabci na sallar Juma'a, wal ijma', da kuma ijma'in malamai gabaki ɗaya na duniya sun haɗa akan sallar Juma'a wajibi ce. Ba a samu wanda ya ce kai sallar Juma'a mustahabi ce ko sunna ba ce. Duka malamai sun ittifaki akan yin sallar Juma'a wajibi ne. Mun fahimta? Sai malai ce Ƙur'ani da hadisi da ijma'i sun tabbatar da haka. Ammal kitabu, amma a ƙur'anance, ƙauluhu ta'ala, faɗin Allah maɗaukin sarki da ya ce Bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ku waɗanda kuka yi imani, idan aka yi kira don sallar Juma'a a ranar Juma'a, fas'au ila dhikrillahi, to ku tafi zuwa ga ambaton Allah. A nan malamai suka ce zikirillahi ai salatul Juma'a, sallar Juma'a. Wasu malamai suka ce da hudubar Juma'a, duka zikirillahi ne. Sabila haka illa dan yi kira, ku bar duk abin da kuke, ku tafi domin ku je ku saurari huduba kuma ku yi sallar Juma'a. Shine fas'au ila zikirillahi wa dharul bai', ku kyala saye da sayarwa da ciniki da kasuwanci. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shi yafi zama alheri gare ku in kun san haka. Sabila haka kar ka tsaya ai kai kana ciniki a shago, a kira sallar Juma'a ka zauna kana saye da sayarwa. Malamai suka ce cinikin da aka kulla shi a daidai sadda liman ke kan mimbari, cinikin ɓatacce ne, haramun ne, haramun ne. Ana warware cinikin, ana kwance shi. To kaga in ka kulla ciniki a lokacin ka ci kuɗin, kaga an samu matsala, ka ci haram, ka kulla ciniki na haram, ba daidai ba ne. So da zarar liman ya zauna kan mimbari, to duk wani saye da sayarwa barin shi ake yi, a zo masallaci kawai a saurari liman. Allah ka iya mana. To wannan aya ta tabbatar mana da wannan. Malam ya ce qala al-Fakihani, Imam al-Fakihani wanda ya sharhi na wannan littafi na Risala, a nashi littafin kala yake cewa kala Malikun, a sharhin sai ce Maliku ya ce as-sa'yu fi kitabillahi al'amal. Da aka ce fas'au, to as-sa'yu fi kitabillahi, cewa ku yi ku tafi Kalmar as-sa'yu a littafin Allah tana nufin wani aiki da za a yi. Sai laka wannan tafiyar aiki ce domin zuwa aje a yi sallar juma'a. Wal fi'lu atfun muradifun, ay fal muradu bis sa'i ila dhikrillah. To shi kuma aikin yin tafiyar adafi ne wanda aka goye wani aiki tare da shi. Tafiyar zuwa me? Sai aka ce ila zikirillahi, zuwa ga ambaton Allah, zuwa ga zikiri da ambaton Allah. Mun fahimta? Da haka bisa ila zikiri mutlaqud dhahab, wato shi kanshi tafiyar kawai zuwa ga ambaton Allah wajibi ne, haka kuma ita sallar wajiba ce. Malai ya ce sawa'un kana bil mashi alal arjul, shin tafiyar nan zuwa masallacin juma'a akan kafa ka zaka yi, da kafa zaka, amla ko akan abin hawa zaka je, jaki gare ka ko doki ko mota ko mashin ko keke, to ka dai yi hidimar tafiya masallacin, yin wannan tafiyar ka je a yi sallar juma'a da kai wajibi ne. Wastadalla Fakihani ala zalika bi qira'atin. Imam al-Fakihani ya kafa hujja akan me? Akan wannan da cewa ita kadai mutlaqud dhahab, tafiyar kawai wajibi ce, ita kanta tafiyar ta wajaba ka je sallar juma'a din. Ya kafa hujja da wata qira'a shadda wacce a ɗaya daga cikin malaman qira'o'i suka kawo ta, shine famdu ila zikrillahi. So akwai qira'a fas'au ila zikrillah, ita tafi shahara. Akwai kuma famdu ila zikrillah, ku wuce ku tafi zuwa ga ambaton Allah. Mun fahimta? Wal muradu bi zikri. Malam ya ce to menene zikirillahi ɗin nan? Me ake nufi da zikir? Malam ya ce al khutbatu, ita ce hudubar sallar juma'a. Sai laka ka kiyayi zama a shagonka ko a gida, wai a yanzu liman ya hau minbari, ai zai daɗe yana huduba, sai kai zaman ka, sai ka ji za a fara tada iqama ka sheko da gudu. To wannan kuskure ne. Yana daga cikin ibada zuwa sallar juma'a da wuri a kan lokaci, har aka yi mata lada kashi-kashi, wanda za mu zo wurin za mu karanta falalar na zuwa sallar juma'a da wuri. Mun fahimta? Da falalar da ke cikinta. To don haka ka zo sallar juma'a da wuri ka saurari hudubar liman, wannan shine zikirillah. Ka zo ka ji hudubar, shine fas'au ila zikirillah. Malai ce awi sala, ko kuma ita sallar juma'a kanta, aw huma ma'an, ko dukkaninsu ake nufi, fas'au ila zikrillahi, da hudubar da sallar juma'a, kai sauri ka zo ka samu su gaba ɗaya, kar kai misin. Wasu malamai suka ce an rage raka'a biyu ne aka mai da ita huduba, saboda sallah azhar raka'a huɗu ce, sai ake raka'a biyu, sai aka mai da biyun suka zama huduba. Kenan in kullum baka samun huduba, kana yanke ladar me? Ladar sallar juma'a ka. Mun fahimci wannan? Sai malai ya ce a fadahu sharihul Muwatta, wanda ya sharhin Muwatta shi ya ba da wannan fa'idan. Wa amma sunna, amma a hadisai fa, a sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, me ya tabbatar mana da cewa sallar juma'a wajibi ne? Shine malam ya ce fama fi Muslimin, hadisi da ke cikin wato littafin Muslim, min qaulihi alaihi salatu wassalam, faɗin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, liqaumin yatakhallafuna anil juma'a, ga mutanen da suke ƙin zuwa sallar juma'a. Sai Annabi sallam yake cewa me? Laqad hamamtu an amura rajulan yusalli bin nasi thumma uharriqu ala rijalin yatakhallafuna anil juma'ati buyutahum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi da na himmatu, na yi niyyar in umarci wani mutum bayan an tada sallar, an shirya tada sallar juma'a, sai in umarci wani mutum sai ya sallah da mutane, ni kuma sai in fita. Ana nan ana sallar juma'a, kowa ya saki jiki, manzo Allah na ce yana sallar juma'a. Manzo Allah ya ce to ne niyyar in fita in samu wasu mutane mu tafi. Thumma uhariqu ala rijalin, sannan in tafi In je in ƙoƙƙona wato gidaje, ya tahallafuna al juma'ati buyutahum, mutuwa akan gidajen wasu mazaje waɗanda suka zauna suka ƙi zuwa sallar juma'a, in je duk an bankawa gidajen su wuta. To in rahama ta Annabi sallam za ta sa yi tunanin bari ya je banka ma gidan mai ƙin zuwa sallar juma'a wuta, ƙaramin laifi yayi? Ƙaramin zunubi ya aikata? Kenan tunda har ga uquba ma tun a duniya za a yi mai tunda ya ƙi zuwa sallar juma'a, ta zama me? Ta zama wajibi da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun fahimta? Ga wani hadisin. Hadisi ya tabbata wanda Imam al-Dabarani ya rawaito an Abi Sa'id al-Khudri, daga Abi Sa'id al-Khudri sahabi Annabi sallallahu alaihi wasallam qala, yake cewa khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, khatabana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi yayi huduba, yayi mana huduba, fa qala, sai ya ce inna Allah ta'ala qad kataba alaikumul juma'a, ku sani Allah ya wajabta muku sallar juma'a. Kaga wannan hadisi ya fito da wajabcin sallar juma'a da gundarin baki daga harshen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ku sani lalle Allah ya wajabta muku sallar juma'a fi maqami hadha, a nan inda nake a tsaye yanzu, fi sa'ati hadha, a daidai wannan time din yanzu, cikin wannan awar da nake muku magana yanzu aka aiko mala'ika Jibril ya tabbatar min da wajabcinta. Mun fahimta? Fi shahari hadha, a cikin wannan watan nawa. Malamai suka ce cikin watan Shawwal, 16 ga watan Shawwal aka wajabta sallar juma'a a shekara ta farko bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zo Madina a shekara ta farko a watan Shawwal aka wajabta sallar juma'a. A daidai kan mimbarin yana tsaye a wannan awar da yake magana, a sannan saƙon ya iso cewa sallar juma'a wajibi ce. Malai ce Manzo sallam yake cewa fi ami hadha, a wannan shekarar tawa. Malamai suka ce shekarar farko bayan hijira. Ila yawmil qiyamati, daga wannan shekarar, a wannan lokacin, a wannan watar, a wannan tsayuwar tawa, a daidai wannan sa'ar, juma'a ta wajaba har ranar tashin alkiyama. Har kiyama ta tsayu, sallar juma'a wajibi ce. Man tarakaha min ghairi uzrin, duk wanda ya bar sallar juma'a ba tare da wani uzuri ba, ya ki zuwa, ya zaman shi, ana hada-hada kasuwanci ko ana wata hidima ko ana biki ko ana ta jagaliyar siyasa ko ana kaza ko ana kaza, min gairi uzurin, ba tare da wani uzuri ba, ma'a imamin adilin aw ja'irin, sallar juma'an nan da shugaba ko limami, adalin limami ko fajirin liman. Imam, khalifa, shugaba, gwamnan gari ko shugaban al'umma shine shugabansu, ko sarkin al'umma shine sarkinsu, shine liman. To wannan shugaban, wannan gwamnan, wannan limamin, wannan sarkin, ko adali ne yana muku adalci, ko fajiri ne yana muku zalunci, yana fajirci, fasiki ne, manzo Allah ya ce duka kar ka daina zuwa sallar juma'a a bayan shi. Ba a barin zuwa sallah. Mun fahimta? To kaga ƙarfin wajabcin sallar juma'a. Ko da shugaban ko limamin kana ganin a ai kai limamin nan fa ni bai mun ba, da haka ni ba zan je sallar juma'a ba, ka cuci kanka. Manzo Allah ya ce ma'a imamin adilin aw fajir. Sallar juma'a wajibi ce tare da limami ko shugaba adali au ja'irin ko azalimi. Manzo Allah ce duk wanda ya ki zuwa sallar juma'a ba tare da wani uzuri ba, to fala jama'a Allahu shamlahu, Allah kar ya haɗa masa kan al'amuransa, kawai nashi ya watsi.
Komi naka ya tarwatse ya watse. To kaji wanda bai zuwa sallar juma'a tun wancan ranar radda aka wajauta ta manzon Allah, kun ji muguwa addu'a da ya mai. To ashe ba ƙaramin al'amari ba ne. Wala burika lahu fi amrihi, manzo Allah ce kai ka Allah ya sanya mishi albarka cikin duk al'amuran shi gaba ɗaya. In kasuwanci ya hana shi, kada Allah ya ma kasuwancin albarka. In wata amarya ya sabuwa ta hana shi, kada Allah ya ma auren albarka. In wata dukiya ya samu, Allah watsa dukiyar, kada Allah ya mata albarka. In mukami ne.